Duk wani mai takama, mai alfahari, Allah baya son shi. Wannan ya zo cikin Alkur'ani kamar Suratun Nisa'i aya ta 36, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. A Suratul Hadid aya ta 23, wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Duk abin da ya shafi takama Allah bai son shi. Da za ka samu littafin al-Imam al-Ghazali, al-Imam al-Ghazali shekararsa 938 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. Littafin sa Ihya Ulumuddin littafi ne wanda yake da albarka, yana mujallar na 3 shafi na 459, ya ce ji da kai shine alfahari, wato jiji da kai ya ɗauki matakai kamar guda takwas. Ya ce anna majmu'a ma bihi samaniyatu aqsamin. Na farko, an yu'jaba bi badnihi fi jamalihi wa hay'atihi wa quwwatihi wa sin sautihi, ya zama kana alfahari da halittarka, alfahari ko dai da fatarka, kai kyakkyawa ne ko kana da kyakkyawar murya, wani abu dai da ya shafi halittanka wanda kai ka san ba kai kai ba, to amma ka yi alfahari da wannan shi ma haramun ne, saboda ba aikinka ba ne, Allah bai so. Alfahari ta halitta na ɗaya. Ya ce na biyu, albatushu wal quwwa, mutumin da Allah ya bashi ƙarfi ya ringa alfahari da wannan ƙarfin, wanda in ka dubi tarihin Adawa dalilin hallaka su kenan. Allah ya baka ƙarfi sai kana alfahari da wannan ƙarfin, taƙama da ƙarfi shi ma Allah bai so. Na uku, al'ujubu bil aqli wal kiyasa wa tafattun, akwai mutumin da ke alfahari da ƙwarewarsa. Zaka samu mutum yana alfahari da ilimi, ai na karantu ba abin da ban sani ba, saboda ka riƙa cika baki. Duk wanda zai yi alfahari da ƙwarewa ko ilimi min masalihi dini wa duniya, ba ma duniyar ba, ko da addini ne, da za ka yi alfahari da ilimin addini, kai ma da ka shiga cikin waɗanda Allah bai son su, saboda alfahari gaba ɗayansa Allah bai ƙauna shi. Na huɗu, al'ujubu bin nasabi sharibi, mutum ya yi alfahari da cewa ai shi asalinsa su manyan mutane ne, don akwai mutumin da ke alfaharin ni gidanmu kaza, saboda haka ko bayani zai maka sai ce ni dan wane ne. To ai alfaharin za kai ya kamata ka gaya wa mutane matsayinka ba dan wani ba. Da zaran ka ji ana dan wane to bai taka sawun shi ba. To duk wanda zai alfahari da nasaba shi ma yana tare da wannan siffa ta al'ujub wanda Allah bai santa. Na biyar shine alfahari da muƙami, mutumin da zai alfahari da muƙami imma na addini ko na siyasa. Na shida, al'ujubu bi kasratil adadi, mutumin da zai alfahari da yawan yara ko yawan dukiya ko yawan dangi. Sai ya ce na bakwai, wanda zai alfahari na'am da haihuwa kai, na bakwai shine wanda zai alfahari da dukiya. Sai ce na takwas, al'ujubu bin ra'ayi al-khata'i al-jam'iyya, shine mutumin da zai alfahari da ƙungiya. Waɗannan nau'ukan alfahari guda takwas al-Imam al-Ghazali ya ce iyakarsu kenan. In dai kana son ka rabu da fushin Allah to sai ka rabu da waɗannan siffofi. Allah ya kare mu.